Masu sauraro, barkanmu da hantsi, ga kanin labaran. Dakarun juyin juya halin Iran sun sha alwashin kashe Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu gabanin kawo ƙarshen yaƙin da suke gwabzawa, a daidai lokacin da ƙasashen suka sake kai wa juna munanan har-har a safiyar yau. 'Yan Najeriya sun jikkata harin da Iran ta kai haɗaɗɗe Daular Larabawa da ya kashe mutane shida. Rwanda ta yi barazanar ficewa daga dakarun haɗakar da ke bayar da tsaro a arewacin Cabo Delgado na Mozambique. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Dakarun juyin juya hali na Iran sun sha alwashin kashe Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a wani yanayi da bayanai ke cewa mutane da dama sun mutu a harin da Amurka ta kai Isfahan da safiyar yau, ƙari kan hari a Kharg. Kuda yake Isra'ila ta kai wasu, wato kuda yake Iran ta kai wasu hare-hare a tsakar birnin Tel Aviv da wasu sassa na arewacin ƙasar ta Isra'ila, duk da yake dai ita ma ƙasar ta Yahudu ta mai da martani yayin da ta ce ta kare, wato ta tare dukkanin makaman da aka harbo mata. Sai dai bidiyon da yake yawo a kafafen talabijin sun nuna mummunar barnar da hare-haren na safiyar yau Lahadi suka yi a ƙasar. Iran ta yi ikirarin cewa Amurka ta yi amfani da sararin samaniyar haɗaɗɗe Daular Larabawa wajen kai mata hari a Kharg, zargin da kawo yanzu dukkanin ƙasashen sun gaza musantawa ko kuma tabbatar da shi. A cewar Donald Trump, yanzu haka jirage yana tafe daga ƙasashe da dama don bayar da kariya tare da katse barazanar Iran a mashigin Hormuz. Sai dai wasu daga cikin ƙasashen da Amurka ta nemi ɗaukin su tuni suka yi watsi da buƙatar aikiwa da jiragen ruwa. Ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta tabbatar da ƙarin mutuwar sojojinta guda shida da suka mutu a wani jirgi da ya yi haɗari a Iraki kirar KC-135, wanda ke mayar da adadin sojojin Amurka da suka mutu a yankin Gabas Tsakiya kawo yanzu zuwa 13. Bayanai sun ce sojojin dukkaninsu 'yan asalin Amurka ne, kuma shekarunsu ya fara ne daga 28 zuwa 34. Ko da yake sanarwar ma'aikatar tsaron ta ce sojojin da ke cikin ɗaya jirgin sun sauka lafiya. To a nan ma dai shugaban na Amurka Donald Trump ne ya ci gaba da barazanar sake kai hari tsibirin Kharg da ke matsayin cibiyar rijiyoyin man Iran, matakar ƙasar ta ki amincewa da buɗe mashigin Hormuz, a wani yanayi da Iran ta yi watsi da barazanar tare da sake nana ta cewa a shirye take yaƙin ya ci gaba da tsananta. Koriya ta Arewa ta yi wani sabon gwajin makamin harba nukiliya yau Lahadi, kwana guda bayan makwabciyarta ta ce ƙasar ta harba makamai masu linzami akalla 10 a baya-bayan nan. Gwajin na Koriya ta Arewa na zuwa ne kwana, wato kwanaki bai da Amurka ta jagoranci wani atisayen soja na haɗin gwiwa tsakaninta da Koriya ta Kudu. Wasu 'yan Najeriya na sahun fararen hula fiye da 140 da suka jikkata bayan harin makami mai linzami da Iran ta kai wani yanki na haɗaɗɗe Daular Larabawa a jiya Asabar. Harin dai ya sababa mutuwar mutane shida tare da jikkata wasu 141 wanda ya ƙunshi 'yan Najeriya, ko da yake ba a fitar da hakikanin sunayensu ba. Akalla sojojin Najeriya da 'yan banga 20 ne suka mutu a lokacin da wasu 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai suka yi wa tawagarsu da ke gudanar da sintiri kwanton ɓauna a yankin Garga da ke karamar hukumar Kanam a jihar Filato. Jaridun Najeriya da dama sun ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 4 na yammacin Juma'ar da ta gabata, inda tawagar sojojin da 'yan banga da ke sintiri a garuruwan Gargada, Kyaram da Gembau da sauran garuruwan yankin ne 'yan ta'addan suka kai wa hari a kusa da Wanka. 'Yan bindiga a jihar Kebbi ta arewa maso yammacin Najeriya sun kashe wani fitaccen ɗan kasuwa a jihar, Sufiyanu Garba, tare da garkuwa da mai ɗakin sa wadda ke ɗauke da tsohon ciki, yayin harin da suka kai gidansa da ke a yankin Badariya na tsakar birnin Kebbi fadar gwamnati. Rahotanni sun ce an kai harin ne a Juma'ar da ta gabata, inda wani ɗan uwan matar da aka yi garkuwa da ita ya ce nan take ne 'yan bindigar suka kashe ɗan kasuwar tare da yin awon gaba da mai ɗakin nasa Zainab Muhammad Yawuri, ba tare da sanin inda take ba har kawo yanzu. A ƙarshen makon nan ne wani babban jami'in Amurka ke ziyara a Burkina Faso a wani yunkuri da Washington ta faro don dawo da alaƙa tsakaninta da ƙasar ta yankin Sahel, baya da baya bayan nan ta damƙa mata kunshin mabambantan tallafi kama daga na tsaro da kuma ayyukan lafiya.
Rwanda ta yi barazanar janye dakarunta da ke sintiri a cikin rundunar haɗaka mai yaƙi da ayyukan 'yan ta'adda a arewacin Mozambique, yayin da kamfanin makama wato yankin da kamfanin makamashi na Faransa wato Total Energies ke gudanar da harkokinsa. Rwanda, wadda ke da sojoji akalla 1,000 da ke bayar tsaro a yankin na Cabo Delgado tun daga shekarar 2021 don daƙile barazanar 'yan ta'adda, ta ce ba a girmama aikin da sojojinta ke yi. Sanar da fadar gwamnatin Rwanda ta fitar ta ce a shirye ƙasar take ta janye dakarunta daga Mozambique muddin Faransa bata duba bukatunta ba. Al'ummar Congo sun fara fita rumfunan zaɓe a yau Lahadi don kada ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa, wanda ake tsammanin shugaba Denis Sassou Nguesso ya sake lashewa don tsawaita wa'adinsa na fiye da shekaru 10 da ya shafi yana mulkar ƙasar. Akwai da ya fargabar magudi a zaɓen na yau Lahadi, lura da yadda gwamnati ke ci gaba da dankwafe ɓangaren adawa baya ga kulle manyan 'yan takarar jam'iyyun adawa guda biyu a gidan yari. Mutane akalla miliyan 3.200 ake sa ran su kaɗa ƙuri'a a zaɓen na yau. Ɗan adawar Uganda Bobi Wine, da ya ɓoye kansa tun bayan sake shan kayi a zaɓen ƙasar cikin watan Janairu, ya sanar da cewa yanzu haka ya tsere daga ƙasar ta gabashin Afirka. Rundunar sojin Algeria ta tabbatar da kisan 'yan ta'adda bakwai a Tabesi, ko da yake ta sanar da asarar dakarunta uku yayin harin da suka kai maɓoyar 'yan ta'addan da ke yankin mai ɗauke da ƙarfin soji na biyar a ƙasar. Labaran dakarun juyin juya hali na Iran sun sha alwashin kashe Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a wani yanayi da bayanai ke cewa mutane da dama sun mutu a harin da Amurka ta kai Isfahan da safiyar yau, ƙari kan hari a Kark. Kuda yake Isra'ila ta kai wasu wato kuda yake Iran ta kai wasu hare-hare a tsakar birnin Tel Aviv da wasu sassa na arewacin ƙasar ta Isra'ila, duk da yake dai ita ma ƙasar ta Yahudu ta mai da martani yayin da ta ce ta kare, wato ta tare dukkanin makaman da aka harbo mata. Sai dai bidiyon da yake yawo a kafafen talabijin sun nuna mummunar barnar da hare-haren na safiyar yau Lahadi suka yi a ƙasar. Iran ta yi ikirarin cewa Amurka ta yi amfani da sararin samaniyar haɗaɗɗe daular Larabawa wajen kai mata hari a Kark, zargin da kawo yanzu dukkanin ƙasashen sun gaza musantawa ko kuma tabbatar da shi. A cewar Donald Trump, yanzu haka jirage yana tafe daga ƙasashe da dama don bayar da kariya tare da katse barazanar Iran a mashigin Hormuz. Sai dai wasu daga cikin ƙasashen da Amurka ta nemi ɗaukin su tuni suka yi watsi da buƙatar aikiwa da jiragen ruwa. Ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta tabbatar da ƙarin mutuwar sojojinta guda shida da suka mutu a wani jirgi da ya yi haɗari a Iraki kirar KC-135, wanda ke mayar da adadin sojojin Amurka da suka mutu a yankin Gabas Tsakiya kawo yanzu zuwa 13. Bayanai sun ce sojojin dukkaninsu 'yan asalin Amurka ne, kuma shekarunsu ya fara ne daga 28 zuwa 34. Ko da yake sanarwar ma'aikatar tsaron ta ce sojojin da ke cikin ɗaya jirgin sun sauka lafiya. To a nan ma dai shugaban na Amurka Donald Trump ne ya ci gaba da barazanar sake kai hari tsibirin Kharg da ke matsayin cibiyar rijiyoyin man Iran, matakar ƙasar ta ki amincewa da buɗe mashigin Hormuz, a wani yanayi da Iran ta yi watsi da barazanar tare da sake nanata cewa a shirye take yaƙin ya ci gaba da tsananta. Koriya ta Arewa ta yi wani sabon gwajin makamin harba nukiliya yau Lahadi, kwana guda bayan makwabciyarta ta ce ƙasar ta harba makamai masu linzami akalla 10 a baya-bayan nan. Gwajin na Koriya ta Arewa na zuwa ne kwana wato kwanaki bai da Amurka ta jagoranci wani atisayen soja na haɗin gwiwa tsakaninta da Koriya ta Kudu. Wasu 'yan Najeriya na sahun fararen hula fiye da 140 da suka jikkata bayan harin makami mai linzami da Iran ta kai wani yanki na haɗaɗɗe daular Larabawa a jiya Asabar. Harin dai ya sababa mutuwar mutane shida tare da jikkata wasu 141, wanda ya ƙunshi 'yan Najeriya, ko da yake ba a fitar da hakikanin sunayensu ba. Akalla sojojin Najeriya da 'yan banga 20 ne suka mutu a lokacin da wasu 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai suka yi wa tawagarsu da ke gudanar da sintiri kwanton bauna a yankin Garga da ke karamar hukumar Kanam a jihar Filato. Jaridun Najeriya da dama sun ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 4 na yammacin Juma'ar da ta gabata, inda tawagar sojojin da 'yan banga da ke sintiri a garuruwan Gargada, Kyaram da Gembau da sauran garuruwan yankin ne 'yan ta'addan suka kai wa hari a kusa da Wanka. 'Yan bindiga a jihar Kebbi ta arewa maso yammacin Najeriya sun kashe wani fitaccen ɗan kasuwa a jihar, Sufiyanu Garba, tare da garkuwa da mai ɗakin sa wadda ke ɗauke da.
Tsohon ciki yayin harin da suka kai gidansa da ke a yankin Badariya na tsakar birnin Kebbi, fadar gwamnati. Rahotanni sun ce an kai harin ne a Juma'ar da ta gabata, inda wani ɗan uwan matar da aka yi garkuwa da ita ya ce nan take ne 'yan bindigar suka kashe ɗan kasuwar tare da yin awon gaba da mai ɗakin nasa, Zainab Muhammad Yawuri, ba tare da sanin inda take ba har kawo yanzu. A ƙarshen makon nan ne wani babban jami'in Amurka ke ziyara a Burkina Faso a wani yunkuri da Washington ta faro don dawo da alaƙa tsakaninta da ƙasar ta yankin Sahel, baya da baya bayan nan ta damƙa mata kunshin mabambantan tallafi, kama daga na tsaro da kuma ayyukan lafiya. Rwanda ta yi barazanar janye dakarunta da ke sintiri a cikin rundunar haɗaka mai yaƙi da ayyukan 'yan ta'adda a arewacin Mozambique, yayin da kamfanin makama wato yankin da kamfanin makamashi na Faransa wato Total Energies ke gudanar da harkokinsa. Rwanda, wadda ke da sojoji akalla 1,000 da ke bayar tsaro a yankin na Cabo Delgado tun daga shekarar 2021 don daƙile barazanar 'yan ta'adda, ta ce ba a girmama aikin da sojojinta ke yi. Sanarwar da fadar gwamnatin Rwanda ta fitar ta ce a shirye ƙasar take ta janye dakarunta daga Mozambique muddin Faransa bata duba bukatunta ba. Al'ummar Congo sun fara fita rumfunan zaɓe a yau Lahadi don kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa, wanda ake tsammanin shugaba Denis Sassou Nguesso ya sake lashewa don tsawaita wa'adinsa na fiye da shekaru 10 da ya shafi yana mulkar ƙasar. Akwai da ya fargabar magudi a zaɓen na yau Lahadi, lura da yadda gwamnati ke ci gaba da dankwafe ɓangaren adawa baya ga kulle manyan 'yan takarar jam'iyyun adawa guda biyu a gidan yari. Mutane akalla miliyan 3.200 ake sa ran su kaɗa ƙuri'a a zaɓen na yau. Ɗan adawar Uganda Bobi Wine, da ya ɓoye kansa tun bayan sake shan kayi a zaɓen ƙasar cikin watan Janairu, ya sanar da cewa yanzu haka ya tsere daga ƙasar ta gabashin Afirka. Rundunar sojin Algeria ta tabbatar da kisan 'yan ta'adda bakwai a Tabesi, ko da yake ta sanar da asarar dakarunta uku yayin harin da suka kai maɓoyar 'yan ta'addan da ke yankin mai ɗauke da ƙarfin soji na biyar a ƙasar. Labaran na zuwa muku daga nan sashen Hausa na Radio France International, RFI, ga kuma shirinmu na gaba.